Gidauniyar Ɗahir Bara'u Mangal ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗahir Bara'u Mangal ta fara tantance masu lalurar ido kamar yadda ta saba domin yi musu aiki kyauta a faɗin jihar Katsina. A ranar Laraba 1 ga watan 11 shekara ta 2023, ƙungiyar ta fara tantance masu lalurar ciwon ido domin yi musu aiki ko magani ko ba da gilashi kyauta a asibitin ido da ke Tsohuwar Kasuwa, Katsina. Da yake bayyana wa manema labarai yadda aikin idon ke tafiya, ɗaya daga cikin mambobin amintattu na gidauniyar, Hussein Kabir, ya bayyana cewa:
Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, aiki yana tafiya bakin gwargwado kamar yadda aka tsara, kuma ana cin nasara da Allah. Akalla gilas an tanaji kamar guda 400 da wani abu, magani kuma ba adadi, saboda duk wanda ya zo in ya cancanta a bashi magani za a ɗauka bashi. Ko ma da aikin za a yi mai, akwai wanda sai an bashi maganin ya sha kafin ranar da za a yi mai aiki har ya zo a yi aiki. Akalla kuma sama da mutum 1000 yana wannan wuri yanzu haka. Ba za a iya tantance mutum nawa za a yi aiki ba, ko mutum nawa aka samu masu wannan yanayi. Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal ya ɗauki nauyin yi masa aiki kyauta ba tare da kawo ya ba da ko sisi ko shi ba, kamar yadda aka saba, insha Allah.
Yanzu misali, in aka samu mutum 2000 wanda aka rijistar ɗinsu, aka tantance, duk za a yi musu?
Kwarai da gaske, muna kyautata zaton ko mutum nawa aka samu, insha Allah za a yi musu kyauta.
Wasu daga cikin masu wannan lalura ta ciwon ido da aka tantance sun nuna jin daɗinsu akan wannan lamari tare da yin godiya da addu'o'in fatan alkhairi ga Alhaji Ɗahir Bara'u Mangal.
Ga magani a hannuna, na ci arziki a nai ɗahi. Allah saka mu. Kalamun Kano ido na ke wajen haka.
Ba ki gani sosai ne? Yanzu kin ga likita, me likita ya ce za a maki? An ce za ki biya, nawa za ki biya? Na?
Yadda ake biya.
A kusa an ce za ki biya wani abu? Ko kyauta za a maki dai?
A'a, ba a ce man.
Ba a ce za ki biya wani abu. To ya kika ji da aka ce za a maki aiki kyauta? Na?
Daɗi na ji.
To me za ki ce ma wanda ya ɗauki nauyin wannan aiki?
Na gode ne. Allah sa mai albarka.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.